Baƙin ciki, ƙeta da kuma hassada na ɗaya daga cikin abin da ke ɗawainiya da zukatan mutane a halin yanzu. Kamar yadda ta faru da wani matashi a jajiberin auren shi, aka haɗa har da shi da abokin shi aka mai kisan gilla bisa baƙin ciki. Kamar yadda Rariya suka kawo wannan labari, suka bayyana cewa an kashe wani ango a jajiberin ɗaurin auren shi. Wani matashi mai suna Iliya Shago ya gamu da ajalin shi, inda wasu wanda ba a san su wane ne ba suka kashe shi tare da shi da abokinsa, kuma sannan suka mai kisan gilla. Binciken ya rawaito cewa matashin, wanda yake da mata ɗaya da yara guda biyu, wanda ke zama a yankin Makwaran Lemo a Sabo da ke jihar Kaduna, ya nemi auren wata bazawara ne a unguwar Barau da ke yankin Ikara a jihar Kaduna, inda bayan sun fahimci juna aka ɗaura aure. Sai dai a lokacin da yake shirye-shiryen tarewa, sai wasu ɓata gari suka tare shi a hanya tare da wani abokin shi, inda suka hallaka shi har izuwa lahira tare da yi mai raunuka daban-daban. Sai dai bayan kisan nasa, an ta yi raɗe-raɗin jita-jitan cewa tsohon mijin bazawara ne da ya aura ya sa aka yi masa barazanar cewa ya bar masa matarsa domin yana shirin dawo da ita. Sannan kuma a lokacin da ɓata garin suka tare marigayin, sun soma farwa abokin nasa ne, daga bisani sai suka jiyo kansa, shi ma suka bar mai, suka aika shi har zuwa lahira ta hanyar sare-sare da kuma ji mai raunuka wanda suka yi. Wato irin wannan abu da dama na iya faruwa. Namiji ne zai saki mace, kuma sannan bayan ya sake ta, wai shi a tunanin shi babu wanda zai aure ta. Shin ba aure ne kai ka je ka aure ta? Kuma shin kana son a barka ka je ka sake ta? A duk lokacin da kake son abu, ko da kuwa a ce matsala ta shiga tsakaninku, kakan iya kaucewa daga wajen nan abun, ka ɗan bashi hutu na ɗan wasu 'yan watanni ko kwanaki ko wani lokaci dai wanda aka iya hucewa, sannan ka dawo. Amma ka saki mace, tana da damar da za ta yi auren duk wanda take so a wannan lokaci. Kuma shin me amfanin wannan ya aure sannan a je a kashe shi saboda ya auri matarka? Sai dai labarin babu gaskiya a cikin shi, jita-jita ne da kuma raye-raye da ake yi na bakin mutane, wanda mutane ba a hana su abin faɗa.